Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da zuwa tasha ta mu ta Kaita Online Tech, inda muke kawo muku duk sabuwar ci gaba ta fannin technology ta da online businesses. Idan wannan shine farkon zuwan tasha ta mu, kada ka manta ka danna subscribing, sannan ka danna alamun ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode. Mun daɗe mun, ko kuma in ce mun jima ba mu kawo update ba a cikin wannan tasha ta mu ta Kaita Online Tech, duba da yanayin ayyuka da suka karu da sauran kuma dai wasu hidimomi ne da gobe. Amma insha Allahu yanzu mun ɗan rage abubuwa, wanda kuma za mu ci gaba da kawo update kala-kala. Wani update ɗin da kuke gani wani sabon update ne wanda a 2023 insha Allahu zai baka dama ka ɗan samu 'yan canji ko kuma wasu 'yan abin kashewa a cikin wannan 2023 ɗin. Amma abin da nake so ku fahimta cewa wannan update ɗin ba update bane ba na kyauta, update ne wanda sai ka sanya kuɗi. Akalla minimum deposit nasu ya haura ma $10, wato dala 10 shine minimum deposit na wannan platform ɗin da kuke gani, wanda kuma insha Allahu za a samu alkhairi da shi sosai. Kamar yadda kuke gani, yana da matukar kyau, sannan kuma in Allah yarda mutane za su amfana da shi. Sannan kuma yana da kyau ka je ka ƙara bincike kai ma da kanka kafin ka je ka ce za ka yi depositing a cikin platforms idan muka kawo update akan su. So da farko, wannan platform ɗin da kuke gani mai suna a sama kamar haka, za ku ga cewa a nan wurin balance ɗina ina da 00, wanda kuma a earning today shi ma 00, wanda kuma sabon update ne, ni kaina ba mun daɗe da a fara amfani da shi ba, wanda kuma a legit ne, kuma an yi gwada withdrawal, komai da komai yana yi. Wanda suka yi COTP, to wanda suka yi kamfanin COTP, wannan masu suka yi shi, wanda gaskiya duk wanda ya COTP da farko, ko kuma in ce da wurwuri, gaskiya an samu alkhairi sosai, wanda daga baya ne aka zo aka samu matsala, wanda kuma mu ma duka kanmu gaba ɗaya, ni kaina na samu cewa na rasa kusan $6,000 a cikin COTP. So insha Allahu a cikin wannan update din, wannan update din zai taimaka maka sosai, kuma sannan zai baka dama ka samu wasu 'yan canji wanda za ka iya amfani da su na yau da gobe. So wannan update din ya ake amfani da shi, sannan kuma ya ake samun kuɗi da shi? So update din nan na sanya shi wato a cikin Telegram channel namu. Idan kana so ka registration, kai tsaye zaka shiga cikin Telegram channel na, wanda kuma wannan hoton da kuke gani shine wato proof na withdrawal. Kamar yadda kuke gani, gashi nan wurin, wannan da farko ya cire $18, nan kuma na biyu an cire wato $55, wanda kuma wannan update din sai da muka tabbatar da cewa legit update ne kuma yana fita da kyau kafin nan muka ce za mu yi bidiyo akan shi domin mu kawo maku, saboda wanda ya ga cewa zai iya sai ya amfana da shi, wanda kuma ya ga cewa ba zai iya ba so sai ya jira har sai da aka samu update na kyauta. Wanda kuma kamar yadda kuke gani a wannan wurin, za ku ga cewa mun rubuta maku "Many ways to make money this 2023. It's all relies on you. You still dey play, abi?" So idan kuka taho nan, za ku ga cewa idan kana so ka registration, ga link din shi nan wurin. Idan ka taba kan wannan link din, kai tsaye kawai zai bude maka kamar haka. So in ka taba shi ya bude maka kamar haka, zaka dan bashi lokaci kaɗan. Idan ka dan bashi lokaci, zaka dan jira shi ya dan gama running din shi, wanda idan ya gama running din shi duka zan gwada muku yanzu ku registration. Wannan application din yana da high security, tamkar yadda kuka san COTP yana da high security, shi ma wannan yana da high security. Don haka idan ka tashi a nan wurin, zaka zo ka zaɓi country code, sai ka zaɓi Nigeria a nan wurin. In ka danna zai buɗe maka haka, sai kawai ka rubuta Nigeria a nan, alal misali haka. Idan ka rubuta haka Nigeria, ka taɓa ta, kawai za ta buɗe maka haka. In ta buɗe maka nan, sai ka sanya number ka, ka cire zero ɗin farko. Kana sanya wannan, sai ka danna wannan wurin get verification code. Za su turo maka verification code da sauri cikin wayarka, wanda da sun turo maka verification code, sai ka ɗauke shi ka sa shi a wannan wurin. Kana sa shi a wannan wurin, sai ka nan ƙasa, sai ka zaɓi username inda kake da buƙatar ka sanya. Nan wurin kuma sai ka zaɓi password ɗinka. Nan ka sa email ɗinka. Email ɗinka da zaka sanya, ka tabbatar da email ne wanda idan an tura maka sako yana shiga ciki da sauransu. So da zaran kai wa'annan, sai ka zo nan ƙasa ka taɓa wannan register ɗin. Dama shi wannan zaka gan shi cewa zai fito maka kamar haka. Idan ka taɓa ta kan link ɗin, shi zai fito maka concept. To zaran da ka kai wannan, kai tsaye za ka yi, sai ka zo ka taɓa wannan register ɗin. Da zaran ka taɓa register, shine zai buɗe maka kamar yadda nawa ya buɗe min nan haka. Idan ya buɗe maka na haka, abin da za ka yi na farko, kai tsaye ka je ka fara wato a sanya wallet address ɗinka. Ka je ka ɗauko wallet address ɗinka ka sanya a wannan wurin. Idan ka sanya shi, shikenan, sai kai saving. Bayan nan wurin kuma za ka ga cewa idan ka tashi wanda za ka sanya shi kai tsaye, akwai wuri inda za ka canja password ɗinka na transaction password, shi ma na da matuƙar amfani. Akwai wuri gashi na wurin inda na ɗanyi pointing, kamar alal misali kamar haka, za ga cewa an rubuta maka payment password a wannan wurin. So da ka taɓa wannan payment password ɗin, idan baka sanya ba, kawai alal misali ka taɓa shi haka, zai baka dama ya ce maka gashi nan wurin new password, new password.
Da zaran ka sanya, zai turo maka verification code a cikin wayarka, sannan sai ka danna submit. Kana yin wannan, za ga cewa withdrawal password ɗinka ya setu. Wannan shine withdrawal password ɗinka, wanda duk in zaka cire kuɗi sai ka yi amfani da wannan withdrawal password ɗin, sannan zaka iya ka cire kuɗi. In ba haka ba kuma ba zai fita ba. So wannan kenan. Idan kai wannan kuma shikenan. In kana so ka canza language ne, sai ka taɓa nan wurin ka canza language, ka maida shi English, ko kuma ka maida shi dai in wani yare kake ji daban, shikenan. So abu biyu kenan. Bayan nan ka saita withdrawal password, sannan nan wurin kuma ka saita wallet address. To me za ka yi? Kai tsaye sai ka garzaya ka taɓa wannan wurin, ka danna recharge. Kana danna recharge, zai kai ka inda za ka yi recharging a wato USDT ɗinka zai shigo nan ciki, sannan kuma ka je ka yi activating ɗin shi. Duk after 24 hours, capital ɗinka tare da kuma profit ɗinka da ka samu za su dawo akan wato balance ɗinka. Wannan suka dawo akan balance ɗinka kuma kana iya ka cire su nan take yanke ba tare da wani ɓata lokaci ba. Sannan kuma za ka iya kai transfer daga wallet ɗinka zuwa wallet ɗin wani. Alal misali, a ce kai kana da wato dala 200 nan ciki, kana so ka tura ma wani dala 100, so kai tsaye zaka iya ka tura mashi ta wannan wurin. Zai zaka anshi pin din shi. Wannan shine code din shi, pin din shi, shi zaka karɓa, wanda da wannan code din zaka iya ka tura mashi. Bayan nan wurin akwai customer service support, ga su nan wurin. So akwai abubuwa kala kala. Akwai kuma Google authentication verification, wanda in kai wannan shi ma babu wanda ya sai taba penetrating ko ya maka wani abu daga cikin abunan ɗinka. So babu wanda ya isa a ce ya taba maka wani abu daga cikin abunka. So yanzu kai tsaye zan nuna muku yadda za a yi recharge. Bayan na gwada yadda za a yi recharge, sai kuma ya ake yi a rinka samun kuɗi cikin shi. Kai tsaye zaka taba wannan wurin recharge. Idan ka taba wannan recharge din, kai tsaye zaka dan bashi lokaci, zai buɗe maka kamar haka. Alal misali, zaka ga an ce maka payment amount, gashi nan. So idan ka taba a farko, zai baka nan wurin submit ɗin nan, zaka zaɓi amount da kake so kai depositing. Alal misali, a ce zaka yi depositing wato $10, $20. Kai tsaye kamar yadda kuka nan a misali nan, gashi mun sa $10. So idan ka buɗe naka kai farko, saboda muna mun riga mun fara dannawa shi yasa, in ka buɗe naka farko zai baka inda zaka zaba amount ɗin da kake so kai depositing. Alal misali, zaka yi depositing $50. Idan kai depositing $50, nawa zaka samu after 24 hours? So ka dawo kuma cikin Telegram channel namu, zaka iya ka duba ga nawa zaka samu a after idan ka duk ko nawa kai depositing, ga abin da zaka samu. Alal misali, idan kai depositing $10, every 24 hours zaka samu wato 0.25 a USDT. A nan kuma gashi nan wurin shi ma in ka sanya $20 zaka samu 0.5. In ka samu $50 kuma, a kowane rana after 24 hours zaka samu 1.25 USDT kenan. Kaga idan ka sanya dala 50, to kowane rana zaka rinka samun dala 1.25, kowane rana dala 1.25. Idan ka sanya dala 100 kuma, zaka rinka samun dala 2.5. Idan kuma ka sanya a wato dala 200, zaka rinka samun dala 5 a kowace rana. Sannan suna da referral commissions da sauran komai da komai. Sannan a nan ƙasa in ka taho, akwai Telegram community nasu wanda zaka iya kai joining, kai ma ka ga information din duk abin da kake so ka sani a cikin wannan platform din. So yanzu alal misali a ce za ka yi depositing na $50 ne. So kai tsaye da ka zo nan wurin, ka gama sanya $50 ɗinka da komai da komai, sai ka zo ka danna wannan wurin copy na wannan wallet address din. Alal misali kai haka, da ka yi copy, sai ka tai cikin Binance ɗinka, ka je ka turo abin da kake so ka turo. Idan ka turo abin da kake so ka turo, za ka ɗan jira shi. Da ka ba shi lokaci, a in dai ya shigo lafiya lau, kawai nan wurin za ka ga ya koma nan wurin success. Da nan ya zama success, ya za ka yi? Kawai sai ka koma back. Ka koma back, sai ka zo ka taɓa wannan wurin, gashi nan wurin home. Idan ka taɓa home, za ka ga cewa gashi nan wurin, sai ka zo ka taɓa wannan, za ka taɓa wannan wurin inda na zagaye. Kana taɓa nan wurin inda na zagaye, sai ka taho nan ƙasa. Da ka taho nan ƙasa, kawai sai ka sanya wannan amount ɗin naka. Kawai sai ka taɓa wannan wurin all. Kana taɓa all ɗin nan, kawai sai ka danna wannan start ɗin. Kana danna start, shikenan, zai rinka baka wato duk after 24 hours. So kamar yadda kuke gani, bayan ka yi depositing ɗin kuɗinka, yadda za ka yi activating kai tsaye, idan ka zo ka taɓa wannan wurin, gashi nan more. Kana taɓa wannan more ɗin, zai ɗan buɗe maka kamar haka. So za ku ga cewa akwai packages kala-kala, ko kuma in ce akwai yadda ake kala-kala. So kaga da a ce wai duk bayan awa 2 ka dawo ka ƙara danna, kaga wannan ba ƙaramin aiki ba ne. Bayan awa 12 ka dawo ka ƙara danna, shi ma wannan ba ƙaramin aiki ba ne. To amma sai muka taho sai muka zaɓi wannan strategy ɗin, wanda duk after 24 hours zaka danna, kuma sannan zaka rinka samun a percentage naka mai kyau. So kai tsaye sai ka danna akan shi kamar haka. Kana danna akan shi kamar haka, saboda ni kuɗi na sun riga suna running, so ba zan iya ku gansu ba a wannan wurin. Amma yanzu kai in ka sanya, zai nuno maka balance ɗinka a nan wurin. Da ya nuno maka balance ɗinka, sai ka danna wannan all ɗin. Kana danna all, kawai sai ka danna start. Ka danna start, zai nuna maka wato a your successful. Idan yana maka successful, kai ma kai tsaye za ka ga cewa a nan wurin za ka ga in ka danna ka koma mai ɗin nan, nan ɗinka za ka ga ya koma 00 after 24 hours. Da after 24 hours ta yi, za ka ga cewa da riba ka Da kuma capital ɗinka, dukansu za su dawo nan sama, kuma za ka iya ka cire su nan take yanke. Withdrawal fee ɗinsu 0.3, kaga ba za a taɓa maka komai ba. Deposit shi ma za ka ga cewa 0.3, kaga shi ma ba za a taɓa maka komai ba. So da withdrawal da deposit ɗinsu dukansu ba wani abu da za a taɓa maka. So bayan nan wurin, idan kana so kai ma kai inviting mutanen ka su zo su joining, sannan kuma wannan za ka rinka ne da after 24 hours. Da ka duba nan wurin, ka zo mai kaga cewa kuɗin ka sun dawo after 24 hours, kai tsaye sai ka ƙara dawowa nan ka ƙara maimaita kamar abin da na gwada muku. Za ka danna wannan more ɗin. In ka danna more, za ka zo nan ƙasa, za ka taɓa kan wannan CCI strategy, kawai sai ka taɓa shi kamar haka. Da ka taɓa shi, sai ka zo ka taɓa wannan wurin, gashi nan wurin all. Idan all kake so ka sanya, in ma dai ko nawa kake so ka sanya, in dai ya haura mu 10, kawai zaka taɓa wannan wurin. Kana taɓawa nan shikenan, sai ka danna start. Da ka danna start, insha Allah kawai zai yi. So kuma sannan za ka ga cewa in kana so kai ma kai inviting friends ɗinka, ko kuma akwai wani abin da baka gane ba, kai tsaye zaka iya taɓa wannan wurin, gashi nan tutorial. In ka taɓa tutorial, akwai videos ga nan kala kala wanda wannan kamfanin yi, wanda kuma na san cewa insha Allah za su ƙara faɗakar da kai akwai duk abin da baka gane ba. So ga wannan kenan. So in kana so kai inviting friends ɗinka, saboda akwai referral mai kyau idan kai inviting friends ɗinka, zaka zo ka taɓa wannan wurin invite. Kana taɓa invite kamar haka, za ka ga cewa idan first level ɗinka, wato direct referral ɗinka, yayi yana ya recharging, ko kuma in ce yana trading, za ka rinka samun a wato 10% na abin da zai samu. Za kuma ka samu 8% a level 1 2 ɗinka, za ka samu kuma 5%. Gashi nan dai abin da ya breaking down a ƙasa. So in kana so ka ɗauki link ɗinka, kawai sai ka zo ka taɓa wannan wurin copy link. Kana yin copy link, sai ka je kai sharing ɗin ma duk wanda kake so kai sharing a duk wani abin da ya kamata. So kuma in kana so kai magana customer service, ga wani wuri ne inda zaka ɗan taɓa shi ma. In ka taɓa shi, zai kai ka a customer service a cikin Telegram channel na, gashi nan wurin. Kawai sai ka taɓa wannan start ɗin. Kana taɓa start, za ka ga cewa wannan bot ne za ka yi magana da shi. Suna ce maka, "Hi there, anything can you help you with? It is a pleasure to serve you. Is there anything I can do for you?" So kaga nan ma kana iya ka rubuta abin da kake so ka da sauransu. So kamar yadda na gwada muku wurin recharge, gashi nan. In ka zo kawai zaka sa amount. Da ka sa amount, sai ka zaba kawai, shikenan, da komi da komi. So zaka iya ka joining Telegram channel nasu, gashi nan, kana iya ka danna haka. Idan ka shigo cikin Telegram namu, sai ka danna, gashi nan, ka shiga, za ka ga cewa suna da a wato mutane mabiya sosai, kuma sannan ana ta amfani da wannan platform din. So insha Allahu a nan za mu tsaya da wannan bidiyon. Duk abin da mutum bai gane ba, za ka iya ka aje tambayar ka a ƙasan comment din wannan bidiyon. Sannan kuma a duk abin da ka ga shige maka duhu, kai tsaye shi ma za ka iya ka aje mana comment, wanda kuma za mu duba. In Allah da abin da muka sani za mu gaya maka. Dan haka dai a ƙara bincike da kyau kafin a je a yi depositing, saboda kada kai depositing ka zo ka ce mu ka ce ka yi. Amma dai mun duba cewa wannan platform din insha Allah za a samu alkai da shi sosai ba tare da wani ɓata lokaci ba. Idan wannan shine farkon zuwan ta mu, kada ku manta ku danna subscribing, sannan ku danna alaman ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode.